Sojin France wanda yake jagorantar wani taro domin kawo ma ƙasar Jamhuriyar Nijar hari a halin yanzu ya shiga hannu. Shi dai wannan soji, soji ne wanda ya zauna a ƙasar Jamhuriyar Nijar a 'yan shekarun da suka gabata. A 'yan watannin da suka gabata, idan ba ku mance ba, mun kawo muku labari akan an gudanar da wani taro a cikin Sokoto cikin tarayyar Najeriya. Wannan ɗan ta'addan kuma mataimakin ambasadar ɗin France wanda ya zauna a ƙasar Nijar shekara ta 2022 zuwa da 23, mai suna Giliso, wanda ya jagoranci wani taro da aka gudanar a cikin tarayyar Najeriya domin samun hanyoyin da za a ringa ba ma 'yan ta'adda dama da umarni suna shigowa ƙasar Jamhuriyar Nijar domin su ringa tada zaune tsaye, su hana al'ummar Jamhuriyar Nijar zama lafiya ta hanyar kawo musu farmake-farmake da kuma taimaka ma 'yan ta'addan da suke kewayen ƙasar Jamhuriyar Nijar domin su ringa shigowa cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suna kawo hare-hare na ta'addanci, suna ɗaukar ran bayan Allah wanda ba su ji ba su gani ba. A cikin wannan ƙazamin aiki da aka yi, akwai wani ɗan Nijar mai suna Riksa Agbula, wani kwansaye ne kuma tsohon ɗan ta'adda wanda yana da kambu na matsayin ɗan ta'adda a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda tsohon shugaban ƙasa Nijar Bazoum Mohammed shine ya janyo shi cikin gwamnatin tarayya a shekarun da suka gabata bayan yarjejeniyar ajiye makami da aka yi da shi na tsawon lokaci. Bayan da aka ajiye wannan yarjejeniya da shi da gwamnatin Bazoum Mohammed. Su dai wannan mutanen wanda ba su son 'yan Nijar, mutane ne wanda ba su so su ga 'yan Nijar suna zaune cikin farin ciki da walwala. Hakan ya sanya suke bi duk wasu hanyoyin da suke gani ya kamata inda ake amfani da juna, inda suke cuɗa ni in cuɗa ka. Su Turawa suna ba su kuɗi, su kuma suna ba Turawa hanyoyin da za su ringa kawo hare-hare. Wanda 'yan masu iya magana sun ce da ɗan gari akan ci gari daman ma. Wannan mutanen dai wanda ba su da kishin ƙasa kuma ba su da imani, ba su da tausayin al'umma. Kama daga su mutanen namu na Nijar marasa kishin ƙasa, ko kuma mu kira su da suna 'yan ta'adda ma, duk ba laifi ba ne ba. Da ma kuma maƙwabtanmu wanda suke cin amanar maƙotaka, wanda a cikin addininmu da kuma zamantakewar mu ta yau da kullum maƙocinka babban amininka ne kuma ɗan uwanka ne, musamman ma mu da Najeriya wanda muka gama iyaka kuma al'adunmu suke kamanceceniya. Amma duk da haka ba su diba wannan alaƙar ba, suke ba ma mafarautanmu, maƙiyanmu, masu ƙoƙarin ganin bayanmu mafaka, suna zaune a cikin ƙasarsu, suna ba ma 'yan ta'adda makamai suna shigowa cikin ƙasarmu, duk da kasantuwar su kansu 'yan ta'addan ba barinsu suka yi ba. Amma duk da haka suna ba wannan Turawan dama suna shigowa cikin ƙasarsu, suna yin taro, suna samar da hanyoyin da za su dinga kawo mana hari a cikin ƙasarmu, suna yi mana zagon ƙasa a cikin ƙasarsu domin su dinga shigowa ƙasarmu. Wannan babban abin baƙin ciki ne kasantuwar da maƙotanmu da kuma 'yan uwanmu Hausawa da ma wasu 'yan ƙasarmu na Jamhuriyar Nijar ake shirya wannan babban ta'annaci. Muna ƙara kira ga ku 'yan Nijar da ku gane abin da yake faruwa a halin yanzu. Wannan mutanen ba za su taɓa barin mu mu zauna lafiya ba. Duk wannan yawan al'ummar kimanin miliyan 27 na cikin ƙasa, su sun gwammace su ji daɗi iya su ya su da ɗiyansu, amma duk wannan tarin al'ummar su ba su ƙi sun shiga wani mawuyacin hali ba. Yana da kyau mu dage da addu'a.